Dukkanin shekara. Bayan godiya ga Allah da yabo gare shi da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huɗubar ta ci gaba da cewa, bayan haka ya ku bayan Allah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya sanya zakka ta zama rukuni daga cikin rukunan musulunci. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya wajabta ta ga waɗanda suke mawadata domin ta zama wato tsarkakewa ga dukiyarsu da suke da ita, sannan kuma ta raba su ko ta tsarkake su daga rowa. Allah maɗaukakin sarki yana cewa khuz min amwalihim sadaqatan, ya kai manzon Allah, ka amsa daga dukiyoyinsu zakka, tutahhiruhum biha wa tuzakkihim, wadda za ta tsarkake su daga wannan datti na rowa, sannan kuma ta fitar da su daga cikin mutane, ma'ana ta tsarkake su daga rowa a cikin al'umma. Idan ka amshi zakkai, sai Allah ya ce wa salli alaihim, sai kai masu addu'a, inna salatuka sakanin lahum, domin ita addu'a ka tana sa musu natsuwa. Ma'ana idan manzon Allah ya amshi zakka, to sai ma wanda ya ba da addu'a, Allah ya saka ma da alkhairi. Har a yau kuma haka yake, wanda duk ya ba da zakka a mai addu'a. Ma'ana idan sa'i ko shugaba ya amshi zakka ga mai zakka, to sai ya masa addu'a, Allah ya saka mashi da alkhairi. Wannan zakka tana zama wato tausayawa ne ga waɗanda ke cikin buƙata na talakawa da fakirai, sannan da kuma waɗanda suke da marayu a ƙarƙashinsu. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya mana ni'ima da musulunci. Muna shaidawa babu abin bauta a bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya. Sannan yana shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzansa ne. Ya kwaɗaitar akan bayar da zakka, ya kwaɗaitar akan bayar da zakka da kuma yin addu'a ga waɗanda suka ba da. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi sa da kyautatawa har zuwa tashi alkiyama. Bayan haka ya ku bayan Allah, ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Ku yi ƙoƙari ku himmatu wurin bayar da zakkar dukiyarku da Allah ya hore maku. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ku tsayar da sallah kuma sannan ku fidda zakka. Wannan aya ce da ta maimaitu a wurare da yawa cikin littafin Allah mai girma, kuma dukkanta umarni ne take yi ga waɗanda suke da wadata su fitar da zakka. Ya ku bayan Allah, lalle matsayin zakka a cikin musulunci matsayi ne mai girma. Sannan zakka ɗaya ce daga cikin rukunan musulunci. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya gwama ambaton zakka da sallah wurare da dama a cikin ayoyin Alƙur'ani. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya himmatu, ya ba ta muhimmanci ƙwarai, ta yadda yake turawa a amso wannan zakka ɗin a dukkanin shekara. Duk wanda ya jayayya akan wajabcin zakka, to wannan ya kafirta, ya yi ridda. San za a neme shi ya tuba akan wannan riddar da yayi. Idan ya tuba, to alhamdulillahi, sai ya ba da zakkar shi. Idan kawai bai tuba ba, a ƙa'ida ta musulunci kashe shi za a yi. Allah shi kyauta. Ya ku bayan Allah, lallai zakka tana shiga cikin ababe guda huɗu. Na farko akwai kuɗi, na biyu akwai kayayyakin kasuwa, ma'ana kasuwanci da kake yi, to ana fitar da zakka a cikin abin da kake na huɗɗarka ta kasuwa. Sannan akwai dabbobi na ni'ima, sannan kuma akwai abin da yake fitowa daga abin da aka shibka na gero, dawa, masara da dangin abin da ya shahi ƙwaya. Ya ku bayan Allah, ita zakka ba ta wajaba ga dukkanin nau'in waɗannan abubuwan da aka ambata har sai wannan abin ya cika shekara guda dindin a wurinka. Ma'ana abin da ya shahi kuɗi ko kayan kasuwanci ko dabbobin ni'ima, dukkan su baya halatta a fitar da zakka sai idan sun cika shekara damdam kuma sun kai nisabi na abin da za a ba da zakka, in ban da abin da ake fitarwa daga ƙasa, ma'ana ƙwaya da aka shibka a fitar ta fito, to ita zakkarta ba maganar shekara, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi, wato ku fitar da zakkar abin da kuka noma na abin da ake fitar ma zakka lokacin da aka girbe amfanin gona. Ma'ana an yi girbi, an yi ɗauri, to sai a ba da zakka. In kuma nau'i ne na wake, lokacin da aka ɗebe shi ya isa, ko wani abin da yake dai da alaƙa da ƙwaya da ake ba da zakka, to lokacin da aka ɗebe amfanin, to ba a cewa sai ya shekara guda a ba da. Shi kaɗai ne cikin nau'uka ake fitar da shi a lokacin da aka yi aka girbe.
Shi yasa wasu ke ba da zakka tun daga gona. Idan kuma ka ce ka zo gida ka maido amfaninka gida ka ba da zakka, wannan ma ba laifi ba ne ba. Ya ku bayan Allah, ita fa zakka, idan mun lura, hikimar musulunci a nan shine tausaya ma waɗanda suke masu buƙata, a rage masu raɗaɗin halin rayuwa da suke ciki. Ga wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa abin da ya noma ko kuma kuɗin da yake da su sun isa nisabin zakka, to idan da za a yi haka, da an sauƙaƙa ma da yawa daga cikin mabukata halin da suke. Sannan kuma ita wannan zakka, Allah Maɗaukakin sarki ya zayyana waɗanda kaɗai za a ba wannan zakka. Idan ka ba waɗanda ba su ba, malamai suka ce to wannan zakkar ba ta ba, sai ka canza. Ita zakka ba a bayar da ita ga wanda nauyin ciyar da shi yake a hannunka. Kai wanda za ka ba da zakka, ba za ka ba ɗanka ba matuƙar dai kai ke ciyar da shi. Ba za ka ba matarka ba, ba za ka ba iyayenka ba waɗanda suke ƙarƙashin kulawarka. Amma idan ɗanka ya zan gidan shi daban, harkar shi daban, ba kai ke kula da abincin shi ba, to babu laifi idan yana cikin waɗanda za a ba zakka ka ba shi zakka. Idan ɗan uwanka ya zan ƙarƙashin kulawar shi ba wurinka take ba, to za ka ba shi zakka. Idan iyayenka suka zan ba kai ke kula da su ba, to za ka iya ba su zakka. Amma duk wanda kai ke ciyar da shi, kai ke mashi al'amura na rayuwa, to wannan ba za ka ba shi zakka ba. Shi yasa ake fitar da ɗa, a fitar da iyaye, saboda galiban nauyin ɗaukar ɗawainiyarsu yana ƙarƙashin wanda zai ba da zakka ɗin. Amma in ya zama ba haka abin yake ba, to babu laifi ka ba ɗanka zakka matuƙar shi ke riƙe da kanshi, shi ke hidima da kanshi, ba kai ke hidima da shi ba. Sannan yana da kyau mu sani cewa ita zakka da za mu ba da, mu kalli waɗanda suke da buƙata cikin 'yan uwa, maƙwabta da sauran waɗanda ke da buƙata. Idan ya kasance ɗan uwanka na da buƙata, sannan kuma wani ɗan uwa, wani wanda kuke zanne a gari ɗaya yana da buƙata, wanda ya fi cancanta ka ba zakka shine wannan ɗan uwan naka wanda kuke da alaƙa ta jini. Daga nan sai kuma ka ba wanda ba shi ba, sannan sai wanda ba shi ba, har zuwa lokacin da za a kai ƙarshen wanda za ka ba. Ya ku bayan Allah, ita fa zakka tana tsarkake dukiya baki ɗayanta, ta tsarkake ta daga wato zunubi, ma'ana ta tsarkake ta daga Allah Maɗaukakin sarki, ka tsarkaku wurin Allah, baka da laifi. Kai har ga mutane, in ka ba da zakka to ka fita. Shi yasa ba a ɓoye ba da zakka, ka riƙa badawa lokacin da mutane ba su gani, sai a ce ina ma kake ba da zakka. Shi yasa aslan ita zakka shugaba ne yake karɓo ta ya ba waɗanda suke da buƙata. To amma kasancewar yadda muke zaune, ma'ana tsarin zaman mu ba irin zama ba ne bana wato a ce ƙasa ta musulunci ta yadda shugaba zai je ya karɓo ya je ya ba da, to dole ne kai mai abun ne zaka fitar, domin idan baka fitar ba, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka haƙƙin wannan zakka. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon fitar da zakka cikin amfanin gonar da muka yi wanda ya kai nisabin zakka. Insha Allahu ta'ala, saboda yanayin ruwa da kuma yanayin lokaci, za mu dakata a nan. Wala Allah idan mun zo lokaci na gaba za mu faɗi yadda ya kamata nisabin da kuma wato waɗanda ya kamata a ba, in Allah ya kai mu wani lokaci mai zuwa. Da fatan abin da muka ji wanda yake na gyara, Allah ya ba mu ikon gyarawa, wanda kuma muke na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tabbatar da shi a cikin yadda muke yin zakka ɗin nan. Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da muka noma, ya sanya albarka cikin abin da muke da shi na abinci da sauran dukkanin dukiyoyinmu, ya kawo mana sauƙi na rayuwa. Wannan ruwa da ake ta saukarwa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa masa albarka, sanya sabkar shi ta zama albarka ga shibkan mu da gare mu baki ɗaya. Sannan daga ƙarshe, kamar yadda muka saba, mukan yi addu'o'i na musamman ga 'yan uwanmu da ke fama da tashe-tashen hankula a wasu yankuna na wannan a jiha da wasu jihohi da ke maƙwabtaka da mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai masu zaman lahiya. Waɗanda aka kashe ta wannan hanya, Allah sa sun yi shahada. Allah ya kare waɗanda wannan ibtila'i bai kai zuwa gare su ba. Sannan yanayin da muke ciki na tsada, duk da kaka da muke ciki, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana rangwame, ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana sassauci na rayuwa. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu. Akwai Malam Sani na gidan Musa Adula da ya rasu a jiya, aka yi sana'ar sa a yau bayan jiya da ya sha ta tsawon lokaci kusan wajen wata 7 kamar yadda ake ambatawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan jiya ta zama kafara ga laifuffukansa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa zunubansa, ‘yan uwansa da ‘ya'yansa Allah ya ba su haƙuri na rashin da suka yi. Mu kuma idan lokacin ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma a'idda al-islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين